Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 6. Mama Gana ya bugulaji, bismillah ku shigo. A Yohanasu ‘yar lukuta, dama har da ke? Na tambaya cikin farin ciki. Cikin zumuɗi na soma kiran Zubaina saboda mun shigo ba ta falon. Maryam, zo ga babanninki. A guje Maryam ta zo, amma wakil yayi da ita ta je ta ƙi. Ku shiga ga waje ku zazzauna. Bari in kira Zubaina. Zama suka yi, sai ƙare ma falon kallo suke yi. Tsugunna na cikin fara'a na soma gaishe su ɗaya bayan ɗaya, su kuma yaran suka gaishe ni. Mama Gana, ya su Baba Kura da Hajja da su ba Madu? Afsata ta ce, in kana son kanka da arziki kar ka kuma tambaya ta kowa, ba abin da muka zo yi ba kenan. Mandiyar bata ji mu ba ne da ta kasa zuwa ta gaishe da iyayen mijinta, ko da yake ina muka samu daraja hakan a wajenka balle ita. Murmushi na yi na miƙe na nufi ciki. A kicin na samu Zubaina a tsaye, ita da ƙannenta mata biyu da muke riƙon su, Asiya da Nafisa. Zubaina ta dube ni ta ce, wai shin su waye haka na gansu bataliya guda? Tun daga tsakar gida nake ta faman jin yare, kuma da na leƙa sai na ga motoci har da motar kayan ɗaki. Da fara'a yalwace a fuskar ta na ce, ke dai bari kawai Zubaina. Asiya, ku kai ma baƙi ruwa da jus maza. Ku ɗauki ruwa katon biyu, lemo ma haka. Dawo da duba na yi kan Zubaina na ce, zuba musu dambun kajin nan in kai musu. Amma tambayar ka nake, su waye ko? Iyayena da ƙannena suka zo gidanmu. Ina tunanin ko don sun ji ni shiru ne, ba san aiki ba ne ya min yawa ba. Na fi shekara 2 ban leƙa Damaturu ba. Ki maza ki zo ku gaisa, bari in kai musu dambun. Kular da aka zuba dambun kajin na sura dukkanta, na kwashi kwanuka na fita, na bar Zubaina da sakakken baki. Zubaina, kusan uwa kusun uwa ni za a kawo ma iskanci ni da gidana? Yanzu me abin yi? Yaya zan yi da baƙin nan? Allah ya sa ba zuwa suka yi don su tona asiri na ba. Amma bari in kira Mabaruka. Zufar da ta tsatsafo min na sharci ciki na tun shigowar wannan baƙin ya juya. Tsabaragen tashin hankali. Ɗaki na wuce da sauri, na tsaro waya na kira Mabaruka. Ƙofar Zubaina, ya gidan? Yau ke ce akan layi ran Sunday ko dai oga baya gida ne? Cikin ƙasa ƙasa da murya na ce, Mabaruka, ina cikin matsala babba. Dangin Bulama ne suka zo daga Damaturu har mota uku, mazan su da matansu. Ni ban san mata yadda zan iya tunkarar su ba. Kin san fa sun tsane ni. Sun riga sun gane ni na raba Bulama da su. In ban raba shi da wannan bataliyar dangin nashi ba, yaya zan yi ma? Duk fa albashin da ya samu akan su yake karewa. Bini bini kuma kyajiya ce za shi Damaturu. Almurar uwar shi kuwa ko da yaushe a cikin kiran shi take. In ma bata kira ba shi zai kira, amma tunda na yi wa tufkar hanci, wallahi ƙawata ko Damaturu na ambata sai ki ga yanayin shi ya canja. Muna fa zaman zaman mu suka tawo badaliya guda. Mabaruka ta ce, cibiri nan nagi ƙawata, ai kuwa mai ƙwatar ki a hannun waɗannan kanuran sai Allah. Shawara, ki sauke kanki musu tarban mutunci dan ki shafe zargin da suke yi a zuciyarsu. Shi ma ko ba komai zaki ƙara daraja a idanuwan shi. Ƙawata, ke fa kika koya min kissa, ni wajen malamai na fi ganewa, amma ai kissa na wajen ki. Dariya na yi na share zufar da ta ɓata min fuska na ce, ai ƙawata wallahi ganin yawan su ne ya firgita ni, amma kin ɗaura ni a layi, sai mun yi waya. Gashi can sai faman kwaɗa min kira yake yi, kin san baya ƙaunar in matsa a kusa da shi. Sallama na yi da Mabaruka tare da sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri na amsa kiran Bulama, na yi falo da sauri ina ƙaƙaro murmushi. Da kallo ɗaya za a yi min a gane na bogi ne. Zuciyata har wani tafarfasa take. A gefen Bulama na rusuna kamar yadda na gan shi a rusune, cike da fara'a na so mu gaishe su, murya na rawa, amma ɗaiɗaiku daga cikin su ne ma suka amsa min. Ƙannen shi kuwa ban kalli kowa ba, jira nake su gaishe ni, amma na ji shiru. Kin san su ai duka na sani, Hajja Fati da Yanunu ne kawai baki sani ba. Yanunu ƙanwar mahaifiyarsu Yohanasu ne, Hajja Fati kuma ƙawar inna Yohanasu ce. Dariyar yaƙi ne na ce, ayya sannun ku da zuwa, gaskiya kun sha hanya. Bari in shiga kicin su Asiya su kama min mu yi abinci, in ya so Nafisa sai ta gyara musu biscuits. Da sauri na fita a falon har ina tuntuɓe, tsabar ragen ruɗewa, babu komai a idanun dangin Bulama sai tsagwaron tsanata. Wallahi ni ma na tsane su sosai, kuma in dai ina numfashi Bulama ya rabu da su kenan, dan ba zai ƙare a kansu ba su kaɗai ba. Su Asiya na tara a kicin suna surutai. Cap anti, wannan baƙi haka a cikin gida sai ka ce wasu marasa hankali, cewar Asiya kenan. Baki na taɓe na ce, kin san 'yan ƙauye akwai rashin kan gado. Yanzu dai ku ɗaura farar taliya ku zuba ma mayunwata a kula, ku fito da miyar kajin nan a firji, ku tsuga ruwa don ta yi auki, da kun gama sai in kai musu. Bulama, wai ni Bulama babba na ga wasu mata masu ƙira samudawa a gidan naka, har ma sun fi hamshakiyar matar taka girma, su kuma daga ina? Da fara'a na ce, ya bagula jiki ƙannan Zubaina ne fa, ni nake riƙe su suna karatu ne saboda.
Ɗawaikiya ta yi ma mahaifiyarsu yawa. Babansu shekara guda kenan da rasuwar shi. Shine nace su matan bari in riƙe su in ba su ilimi. In sun samu mazajen aure sai in aurar da su. Su kuma mazan suna can gidan su Zubainar. Mama Gana ta ce ba shakka fa. Wayyo shugaban 'yan jin kai na ƙasa da ƙasa sannu. Lallai Bulama babba matarka akwai makira, ta raba ka da iyayenka da danginta, amma ta saki jiki sai hidima kake ga danginta ko? Sau nawa Baba Kura yayi kiran wayarka baka ɗagawa. Uwarka ta haƙura ta daina kiranka, babu ruwanka da ƙannenka, babanninka ma haka. Bikin ƙannenka da aka yi haka aka yi ta sa idanu. Amma Bulama babba daga kai har matarka babu ku, babu wasiƙa. Saboda iskanci da wulaƙanci kamar mu iyayenka shine wai take cewa a share mana basquates saboda ƙasƙanci. Duk faɗin falon nan baku da ɗakin saukar baƙi kenan. A ɗarere na ce Mama Gana saboda tana tunanin za ku fi sakewa a can ne saboda ku surukanta ne shi yasa kuma a nan ɗin babu ɗakin baƙi, ɗakuna uku ne a falon nawa sai na ƙannenta da nata shikenan. Ba shakka. Ai tunda kai kana da naka su ma tsintattun magen suna da nasu. Ta kwana gidan sauƙi. Bulama babba ya nasu da Fanda da Hajja Batti sai ka nuna musu ɗakin naka su kwana a ciki. Mu kuma iyaye sai a kai mu ɗakin tsintattun mage mu kwana a can. Su Bulama ƙarami sai ka kai su basquates ɗin su kwana a can tunda kai baka lissafi darajar mu baka sani ba. Jiki a mace yake da maganganun Mama Gana. Na san dole ta kasance cikin fushi kuma dama idan ita ɗin mai zafi ce. Iso na yi masu Mama Gana ɗakin su Asiya, su kuma su Yohanasu na kai su ɗaki na. Na fito na ja su Wakil zuwa boys quarters. Wai wannan kayan da na gani a mota fa Bulama ƙarami na wane ne? Daga ma ina kuke? Naga kamar biki za ku je ko? Bulama ƙarami nake tambaya ya ce da ni ba biki muka je ba, daga Damaturu kai tsaye nan muka taho, mu kam gobe da asusuba za mu koma. Mama Gana da Yanunu kaɗai za mu bari a nan. Su Baguji sun ce a gaishe ka. In an kira wayar ka Bulama babba baka ɗaga sam. Haka watan can da ya wuce Baba Kura yi ta kiranka baka ɗaga ba, baka kira shi ba kuma. Wai akwai wani laifin da muka yi maka ne da yasa ka guje mu? Bamu saba da kai a haka ba, tun muna yara kake kula da mu, kai kenan kullum a cikin goyon mu. Hawaye ne gangaro a kumatun Bulama ƙarami. Wakil kuwa idanuwan shi sun kaɗa sun jama jawur da su kamar za su zubo da ruwa. Kasancewar shi mai taurin zuciya ne yasa kukan bai zubo mishi ba. Jikina yayi sanyi sosai bayan da amsar tambayar ƴan uwana, kuma wallahi ina tunowa da su duk kwanan duniya. Aiki ne da hidimar Zubaina da ƙannenta yake sha min kaina. Ku yi haƙuri don Allah Bulama ƙarami da Wakil, insha Allah zan dinga kiran ku, kuma ku ba su ba Bakura haƙuri su ci gaba da yi min addu'a. Da na samu hutu zan zo insha Allah. Ya su ba Madu da ba bana ina ya Hajja Gana yaya su ya gaji suke su Fanna. Haka ne ta jero tambayar ƴan uwana ina tuno da fuskokin su, hawaye cika idanuna tab. Wakil bari in bar ku ku yi wanka sai mu je masallaci, magariba ta kawo kai kafin na an gama abinci. Da murna na ɓaro ɓangaren saukar baƙi zuwa cikin gidan. Asiya na tara a falon tana kunna turaren tsinke, Zubaina kuma fitowarta daga kicin kenan, hannunta ɗauke da ƙaton farantin silba cike da kayan abinci. Da sauri na karɓe ta na ajiye farantin silba a ƙasan kafet. Am dan Allah Bulama taya ni kawo musu ruwa, so nake gudu gudu in je in yi wanka, in an yi sallah sai in kira su ci abinci. Suna biskwatin ɗin dukkan su ko? Asiya ta share duka ɗakuna biyun da ke ciki. Murmushi na yi mata, sannu da aiki Maman Maryam, Allah ya baki lada, kin shiga aikin baƙi ba shiri. Dariya kawai ta yi min, amma da dukkan alamu akwai wani abin da aka yi mata wanda ya ɓata mata rai. Ban dai ce komai ba akan wannan, ai Mama Gana ta ƙi fur su je boys quarters, su Wakil ne kawai suke boys quarters. Mama Gana suna ɗakin su Asiya, su kuma yaran matan suna ɗaki na. Ki yi haƙuri da sha'anin ƴan uwana, fitina gare su, musamman Mama Gana fitinanniya ce ta gaske. Wucewa na yi ɗakin ta don gabatar da alwala, na ji ana kiraye-kirayen sallar magariba. A tsaye na bar Zubaina bakinta a wangale. Zubaina kusun uwa kai yasa ƙannen miji akan gadon mijina kuma don kuturun wulaƙanci shi hakan bai dame shi ba. Tab lallai Bulama yana wasa da ni. Wallahi Kudrat ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Na san da wani kalar ƙulumbotun suka zo min ma. Ga uwan kaya da suka shigo da shi cikin mota ko na uban meye oho. Fu na bi bayan Bulama.
Ya nasu jikina a mace murus yake, tsoro da fargabar da nake ciki a bayyane nake. Ɗakin Bulama Babba na bi da kallo, lallai wato Bulama Babba haka yayi kuɗi, mu ba mu da masaniyar hakan. Tab, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. A rayuwa da mun ɗauka Bulama Babba shi zai maye gurbin iyayenmu bayan ƙasa ta rufe idanuwansu, sai gashi tun ƙasar ba ta rufe idanuwan nasu ba ya sa ƙafa ya fatali da ƴan uwan shi. Ga matar shi da gani yana tsantsar son ta da sai haba yake yi da ita. Zubaina kyakkyawar mace ce mai duri sosai, fara ce fes, wanke hannu ka taɓa, ga ta da hanci, ga ta da idanu masu kyau, ta kere mun gudu sosai ta kowane fanni. Babu wani abu da zan nuna mata, ga ta da kyan jiki. Ba kya ce ita ta haifi yaranta ba. Na sauke ajiyar zuciya tare da kallon ƙofar banɗakin da Jafati ta fito alwala ta ɗaura. Ya nasu, wai har yanzu uban tunanin kike yi ne? Kar fa ki je ki jefa rayuwarki a matsala. Haba Fanda, ya kamata ki dinga bata baki ai. Fanda ta dubi Hajja Fati ta ce, kin san Allah jikina ya fi na Yahanasu mucewa, dauriya kawai nake yi. Ke daga nan Bulama Babba da matar shi, kin san da wuya matar shi ta bari ayi zaman lafiya. Ke kin ga yanda zuwan mu ya ruɗa ta kuwa? Jikin da muryar ta fara rawa yake yi sanda take gaisawa da su ya bagulaji. Kina ganin da ta miƙe bin bayan ta da kallo, bai dawo da hankalin shi kanmu ba har sai da ta ƙule. Ya nasu, ni abin da zan faɗa miki shine ki yi haƙuri ki karɓi zaren ƙaddara, ki saka a duk yanda kalar zaren ya zo miki. Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha roman shi. Ki riƙe addu'a, ki kuma riƙe azumin Monday da Alhamis kamar yadda kika taso kika samu ya innana tana yi. Sauran shawarwarin za mu baki, ki bari mu ci abinci, mu yi wanka. Yau za mu raba dare ni da Hajja Fati muna miki darasi akan aure dan kin san asalin girman zamantakewar aure. Labari kawai kike ji, ƴan mata ba sa fahimta da dama hangen dala ƴan matan suke ma rayuwar aure, musamman ma waɗanda suka auri masu mata. Ki tashi ki yi alwala. Miƙewa na yi ban ce komai ba, na shiga bayan gida da na ɗauro alwala na fito. Fanda ta shiga. Hajja Fati tana zaune a ƙasan kafet tana waya, da dukkan alamu da mijinta take waya. Tsoro na yi mata da idanu, ina kallon yadda take sharar ƙwalla. Shikenan baban Nasiba, tunda dai haka kace kuma baka son in faɗi gaskiya, shikenan. Ni bani da kuɗin motar dawowa ne, shi yasa ma kaga ban dawo ba. Kuma na yi maka magana ka ce in iyayena sun gaji da zama na su biyu in koma ɗakina. Ka san mama fama suke su ma da kansu, ₦5 bana magani, amma in na koma da matarin zan nemi kuɗin mota in dawo. Galala ta sauke wayar a kunnenta, kuka mai sauti ta fashe da shi cike da tausayin da ta ce, ki yi haƙuri Hajja Fati, ai da kin faɗa min baki da kuɗin mota da na baki, bai kamata ki dinga sa damuwa a ranki ba haka. Ya nasu ba za ki gane ba ne, kar Allah ya sa rayuwarki ta ɗanɗana azabar ɗa namiji. Ke maza da yawan su ko azzalumai ne, mugun miji Allah ya haɗa ni da shi mara tausayi da tunani. Amma ba komai, ba zan bari ciwon zuciya da hawan jini su kashe ni a banza ba. Tana kaiwa nan sai na ga ta miƙe da sauri ta ɗauki jakar hannunta ta ɗebi wasu magunguna fin guda 10 ta zuba a bakinta ta bi da ruwa. Tambayar ta nake shirin yi sai Fanda ta fito daga banɗaki. Kukan wa nake ji ina bayan gida? Ta tambaye mu tana tsantsare mu da idanu. Kukan Hajja Fati ne, ita da baban Nasiba ne fa. Kai ta kaɗa ta ce Allah ya kyauta. Maza duk yanda ka kai ga kyautata musu sai sun gano inda ka gaza. Allah dai ya bama mata haƙuri da juriyar shanye ƙunci da hawan jinin namiji. Mu yi sallah mu je mu samu su ma magana. Ni yunwa ma duk ta bi ta ishe ni. Hijabai kowacce mu ta zira muka soma sauke farali. Kofar Zubaina cikin ɓacin rai da wuci na same shi a cikin ɗaki. Fitowar shi daga bayan gida kenan. Wai abban Maryam da gaske kake yi ƙannenka saboda raini a ɗakin ka za su kwana? Bari ka ji, wallahi ba za su kwana a ɗakin ka ba. Ba zai yiwu ba ne in ba dai da wata manufar suka zo ba. Me yasa za su zo kwanta a ɗakin ka? Kenan ni bani da wani mutunci da kima a idon ka ma kenan ko? To su Asiya ina za su kwanta su? Kukan munafurci na fashe da shi duk da ina jin mugun ɗaci a zuciyata. Na so danne baƙin ciki na ganin dangin shi, amma sai da suka tura ni har zuwa bango hankalinsu ya kwanta. Sassare da idanu Bulama yayi yana nazarta ta. Cikin kissa na isa gare shi na faɗa ƙirjin shi ina shashsheka. Saboda Allah fa Bulama, ina laifi da sun sauka a masaukin baki su ƴan matan? Ɗaki biyu ne da falo fa a can. Ai bai kyauta a ce a ɗakin ka za su kwanta ba. A gadon fa muke kwanciyar aure kuma kawai sai ƙannenka su kwana akan gadon. Haba Bulama na, sannan ni abin da ban gane ba, na gansu da sababbin kayan ɗaki cikin mota. Wai daga ina suke kayan kuma na waye? Duk wannan maganar da nake yi cikin karya harshe nake yin ta, ko da asiri sai an haɗa da kissa. Duk da ina da tabbacin Bulama ba zai taɓa ganin aibuna ba.
Domin a hannu yake ram, bashi da tsimi, bashi da dabara, sai abin da na ce mishi shi yake aikatawa. Hannuna kuwa ya ja zuwa bakin gadonmu, a cinyar shi ya min masauki. Duba na yi da kyau har da murmusawa ya ce, iya rigima yanzu akan wannan matsalar shine har da kuka? To a mayar da wukar. Ni kaina san da Mama Gana ta ce wai sai hana su kwanta ɗaki na, na ji irin abin da bai dace ba, amma dai na bar su sun shige ne a lokacin saboda in kauce faɗan Mama Gana. Wallahi duk ta bi ta fitine ni, za su koma biscuits ɗin su ɗin, amma Mama Gana in ba so ke ta tara mana jama'a ba, a bar su a ɗakin su Asiya, shikenan kukan ya ƙare. Su Asiya sai su kwanta a nan ɗakin, ke kuma sai ki kwanta a ɗaki na. Boyayyar ajiyar zuciya na sauke, na yi murmushi mai cike da kissa tare da shafa gemun shi na ce, shikenan kuwa. Ai ka san ina kishin shimfiɗar mijina ne, sirrin mu ne fa, ko kusa bai dace ƙannen ka sawo kan gadon na sunna ba. Sai maganar kayan da suka taho da shi a mota fa, na gaggauta in ji na meye kayan. Su kan ban san na meye ba gaskiya, da na tambaya ma sai Mama Gana ta ce sai da safa na ji. Bari mu je masallaci da Bulama ƙarami sai na dawo. Miƙewa ya fice, ƙugu na riƙe tare da bin bayan shi da uban harara. Bulama kenan, karen hauka ne ya cije ni da zan bar ƙannenka su kwana a cikin ɗakin ka, kalan su je su yi min birne-birne ko su tono min nawa binne-binnen da na yi. Tab wallahi waɗannan to wai me suke nufi da ni ne wai? Tsaki na ja mai ƙarfi na shige bayi, wanka ne tare da ɗauro alwala na fito. Asiya da Nafisa ne suka shigo rai a dagule, da kallo nake bin su, ina son jin me ke faruwa. Wallahi anti ki yi ma dangin mijinki magana fa, ni wallahi zan ci uwar tsohuwa ne, babu abin da ya dame ni, dan na fita zan kai fa. Sun zo sun cika mutane gida da ƙauyanci, sai yare suke ta mana munafukai. Da sauri na ce, wai me ya haɗa ku da su ne Asiya? Daga shiga ɗakin mu fa muka same su sai faman zagin ki suke yi. Shine fa wata shegiyar tsohuwa mai bakin aku ta raka mana tsawa, wai mai fitan ba su waje, an turo mu jin gulma, ke ki ji fa. Naji tana cewa wai abban Maryam ɗin zai shigo ya same ta ne. Kai kawai na shiga jijjigawa ina ta ta'ajjibi bakin ciki tare da neman tudun dafawa ne yana ni magana sam. Zama na yi a bakin gado, hannu na riƙe da haɓata. Wato ma zagina da suke yi a Damaturu bai ishe su ba, har sai sun zo gidana sun zage ni, sun hana ni rawar gaban hantsi ko da kyau. Zan yi maganin su ne, ki bar ni da su kawai, da ni suke zancen. Ku zauna bari in yi sallah. Maganganu cunkushe a zuciyata na yi sallah, na sake kayan jikina daga atamfa zuwa doguwar rigar lace. Hoda fara kawai na murza a fuskata. Ina zaune a gaban miro, Bulama babba ya shigo. Ku ne a nan Asiya? Yau su Maryam sun yi muku tawaye ko sun shiga dangi? Duban shi nake yi ina karanta yanayin shi, sai wani murna yake yi da ganin ƴan ƙauyen dangin shi. Cike da kissa nace, dan Allah ka ɗan shiga ɗakin su Asiya ka fito musu da akwatin su, za su je gida. Da sauri ya ce, saboda me za su je gida? Ba na ce su kwanta a nan ba? Eh ka ce. To ya kayan su suka je ɗauka a ɗakin su? Shine su Mama Gana suka yi ta zagin su, wai ka tara karuwai a gidanka, sun rasa ganin wace ce ma mai gidan a ciki. Babban abin da ban ji daɗin shi ba ma shine baba da surukaita kunduma ma ashar yana kabarin shi. Na ƙara shi magana ina hawayen kissa, shi kuwa take yanayin shi ya sauya daga farin ciki zuwa baƙin ciki. Idanuwan shi suka kuma yin ja, dama jajaye ne idanuwan nashi. Ku yi haƙuri zan yi musu magana, babu inda za su je, ina zuwa. Fu ya fice. Na yi murmushi kawai na share hawaye na, na fita falon nima don in kalli bidirin da za a yi.
To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin.